Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana Yakubu, producer mai kamfanin Gwammaja Entertainment. Yau mun zo fadar malami, fadar Ubangiji, malami, wato Malam Inuwa a masana'antar shirya fina-finan Kannywood. Kun san Malam Inuwa baya buƙatar wani dogon bayani kamar yadda kuka sani, amma su ne wanda suka fara fim tun daga asali, tun daga tushe suka fara fim, tun ana fina-finai wani zubin ana yin su na gargajiya a wannan suka fara fim ɗin. Asalinsa shi boss ne. A fina-finan boss yake zuwa China, domin malam idan yi wani shala za ka yi makin yanayinsa. Sannan ko boss ne mai ba da wuta a cikin fina-finai da sauransu haka. To da yawan tsala sai duba ya ga abubuwan da ake na addini, sako baya zuwa ga al'umma, sai ce to me zai hana ba za mu juyo shi zuwa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin a dinga nuna musu yadda Malam Bahaushe yake, ya al'adar Malam Bahaushe take, ya rayuwarsa take da iyalinsa da matarsa. Dan zauna abokina sosai, saboda labarin Malam Inuwa sai an zauna. Zauna, bismillah, sit down, sit down, have a seat. Malam Inuwa sai ce abinda za a yi yanzu, mu zauna a ɗauki harshen Malam Bahaushe, mu daina aro al'adun gargajiya irin na maguzanci, a dinga fim na al'adar Malam Bahaushe, aya, hadisi, zamantakewar aure, duk kun san wannan ɓangaren. Malam Inuwa ya kawo wannan ci gaba. Malam Inuwa ya fina-finai sosai tun kafin su ne farkon da suka fara haska fim a sinima, Wafa Sinima. Sannan kuma Malam Inuwa shi ne mutumin da suka fara wannan fim ɗin nasu, Mai Gida Kwanzuma. Mai Gida Kwanzuma shine muna yara, muna in dagwa dagwa, wanda in mun shiga ƙungiyar ma zane ma ke da sai kwakwa a ce me kai ku wasan Hausa, saboda shekarun mu ba su kai ba, ana nufi idan ana kyamar harkar ba ne. Haka dai suka dinga dan jan mu jiki, suna koya mana yadda ake abin, kuma tarbiyya mai kyau da shi suka koya mun China, da shi da na Congo, Allah ya kara masa lafiya, shi ya action kaza, action kaza, daga hannun ga training da ake dan yi na ƙungiya. To aka na tashi har na girma, na zo na zama producer, ina da yan ƙananan shekaru a lokacin. Duk da dai kash, ba ƙungiyar da ba na fara fim ɗin farko ba. Kamar da na fara kuɗin tarihin labarin da na zo musu da kuɗin nan 250,000 na sai da gidana na Rijiyar Lemo. Sai na zo su kuɗin, suka ce su ba su karɓi kuɗi na su yi fim saboda kan jiyan asara na yaro ƙarami. Na je na fim ɗina a na da shi. Sannan kusa na ɗan ɗora na kan shawara da tarbiyya da sauransu ta addinin Islama. Malam Inuwa ya zama zakaran gwajin dafi a masana'antar shirya fina-finai, wanda in ka gan shi za ka tuna da Allah da manzon Allah, domin wa'azinsa da yake yinsa akan tarbar addinin Musulunci. Ko bai taɓa samun ƙalubale a wurin kowane jarumi ba ko kowane, saboda martabarsa da yake da ita da mutuncinta. Sai ya dawo aka zo aka fina-finan Ɗan Halak. Bayan an gama wannan Mai Gida Kwanzuma wanda ake cewa mun yarda kai yayanmu ne sannan mai tausayin mu ne, shi ya zo a boss a cikin fim Mai Gida Kwanzuma ɗin nan. Ga hotonsa nan nuna muku da bindiga a hannunsa a lokacin, yana boss ne sosai a lokacin. To kuma sai wuntsulo zuwa ilimin addini, kuma haka sai aka manta da wannan character tasa. Shi daman duk mutumin da yake aikin ko mugunta ko a cikin fim ba halayyarsa ba ce ba. Jarumi in ya isa jarumi, shi zai iya video role, wato mummunan role, shi zai iya character da salihi, wanda iya character video role ma ya zo idan rikide salihi, to ya fi iya wannan salihin ma iya actor. To malam kowane ɓangare na iya juya, ya rikide, rikide, rikide sosai. Kuma fim da sarauniyar kyau ne masa, wani fim Sarauniyar Kyau na kamfani da ne masa, da ya zo ba ma musulmi a cikin fim ɗin ba, bai fito a musulmi ba a cikin fim ɗin, amma yadda ya hau characters ta yi kyau, sai da ya ce Yakubu a juya min character saboda mutane ana ganin mutunci na, an ce in daina wannan character, sai ya daina. Malam Inuwa ya kasance da yawa ya musuluntar da mutane a wurin aiki. Muna aikin shooting film a gidana a Gwammaja, aka zo aka karɓi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai babban arziki ne. Ko a yanzu muka daina fim daga ni har Malam Inuwa, ai mu gode wa Allah. A gidana zai zo, duk abin da ya samu malam ni zai kira ya ce producer, ɓangare kaza, abu kaza za a yi shi, mai shawara kaza. Uba ne fa, amma kuma kan nemi shawara a wurin ɗansa, saboda mutum ne mai kirki, mai kyakkyawan mu'amala da sauransu. Duk dai wani abu da ka sani dai, Malam Inuwa ya kai ya ka a masana'antar shirya fim. Baya buƙatar wani dogon bayani da sauransu, kun sani. If you know, you know. To ku ci gaba da kallon YouTube ɗinmu, Gwammaja Entertainment, babu kowa da Allah, ku je ku yi mun subscribing. In dai kuna ƙaunata, kuna son ci gaba na, ku je YouTube ku yi mun subscribing, ku danna ƙararrawa dan YouTube ɗin ya ɗan ɗaga, nan za mu samu abinci. TikTok ɗin ana ɗan yinsa ne kawai dan fashion, dan a ɗan bubburge ku. Ina son masoyana ne sosai sosai. Sannan muna tallan kamfaninmu Idan kana da hajar ka, komai bakin jinin hajar ka, to ka mana kamfanin domin mu zo mu tallata maka hajar da manyan jarumai ne, ko kuma ni kaɗai na in taimako tallan da abu da tara tsira tare. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Thank you very much. Za ku iya kiran mu a lamba mai suna 081033548 a ƙarshe. Za mu kwanta bacci.